Domin an kai ka wata rayuwa wadda an daidaita ka da kowa. Kuma ane maka ishara, kaga irin wannan uniform din na aikin hajji, irin shi ne kowa yake shiga kabari da shi har kai. Duk kuɗinka, duk wadatarka, ba fa za a yi maka likafani da shadda fara ba. Ka san wannan. Ane maka likafani da shadda fara sai malamai su ce an yi bid'a. Sai an samu wannan farin yadi tar plain, shi za a sa maka. Ko kai ne limamin Arafa, ba za a naɗa maka kinkimi mai rawani a ka ba, dan za a saka ka a kabari, haka za a je a aje ka. Ba za a sa maka takalmi ba, ba za a sa maka safa ba, ba za a sa maka komai ba. Duk kuɗinka a cikin wannan arzikin naka, abin da za a saka maka ba zai wuce yadi 20 ba, iyakarta kenan yayi yawa. A lulluɓe ka aje a saka ka. Ba za a shafe cikin kabarinka da siminti ba, balle a sa gold. Ƙasa ce ko ruwa ne ke tsatsafowa, haka za a saka ka. Sannan ba za a ce a kawo wani siminti ko tiles mai tsada a ɗora ba, ƙasa za a dawo a danna a kanka, kuma sai a juyo. Shikenan, watan sanal ahibbatu ba'da 20. Bayan kwana 10 duk masoyanka ma sun manta da kai. Yanzu wani ya fara lissafin cewa to in an ɗaga motar ka shi zai siya. Wani yana lissafin cewa shi zai auri matarka. Wani yana lissafin cewa shi ne zai ainihin sai gidanka. Amma duk daga masu lissafi a kanka ba wanda yake lissafin cewa shi kuma zai rinka maka addu'a. Ko ‘ya'yanka ne. Yanzu kawai an fara gwagwarmaya ne. Wannan ya je wurin baba shi, to baba ki sauri ki wa lauya magana kafin lokacin rabon gado, saboda filayen nan na Abuja su faɗo cikin rabonmu. Ba wanda yake tattalin to a samu malamai fa su ba da muhimmanci game da maka addu'a. Shine malam mai zuhudu yake cewa watan sanal ahibbatu ba'da 20 wa qad sirna izaman baliyati. Bayan kwana 10 da saka ka a kabari, kai ka fara riɓewa, su kuma sun manta da kai. Yanzu ta dukiyarka ake yi. Idan ka ga malamai sun zagayo gidan, sun san akwai kuɗi ne. Amma matuƙar sun san cewa in sun zagayo gidan za a ce to gidan nan yau fa ba a yi abinci ba, liman ko za a je masallaci a nemo mana taimako, to liman ya san kun zama parasite, ba zai sake dawowa ba. Matuƙar ka mutu kaga cewa malamai ne nan su kewayo nan a kewayo, to akwai abinci ne a gidan, akwai sadaka ne, in an yi fiddawa abubuwa za su fito. To abinda wannan magana take nufi shine ka yi ƙoƙari ka aikata wa kanka alherin da zai bi ka a kabari. In ba haka ba, bayan ka mutu ba wanda ke tattalin ka sai wanda Allah ya sa mishi ƙaunarka. Kowa ya manta da kai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. Gobe ɗin nan abin da ake nufi ba wai gobe Juma'a ba dan yau Alhamis, a'a. Ba wai gobe ana nufin the next 48 hours to come ba, ba haka ba, a'a, ana nufin ka yi marmaza ka aikata alheri dan abin da zai iya biyo baya an jima ko gobe ɗin ko mako mai zuwa ko baɗi. Ana nufin daga yanzu da aka sa ka yi tunani, mutuwa za ta iya samun ka a yanzu. Mutuwa ba ta da security. Ta ɗauki Zainul Abidina malami ne, jikan annabi, yana sallah yana sujuda. A cikin sujuda yake, malami ne, jikan annabi ne, amma yana sujuda aka ga shiru, sai aka ga sujuda ta wuce yadda aka saba. Akar makallahu, akar makallahu, da aka taɓa yi sai bingire, ya rasu. Saboda lokaci yayi ba za ta ce bari a jira tun da malam ne yayi sallama. A sujudar mutuwa ta ɗauki Annabi Suleiman yana tsaye yana sallah, har ma ba a gane ba. So karka taɓa tunanin cewa da aka ce wai ka yi tunani saboda gobe, a'a, goben ana nufin daga yanzu da ake magana, to goben za ta iya yi nan da minti 1, nan da sekon kaza.
Dan kar ka sake kai wasa da rayuwarka. Kuma a wannan rayuwar ka ga cewa ka tsinana abin da zai zama maka abokin zama nagari a kabari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min salasati ashiya. Idan mutum ya mutu, duk wani alheri ya yanke sai guda uku. Ilmin yuntafa'u bihi, waladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya. Idan ka kwanta ka rasu, duk wani lada da da ka saba samu, to yanzu ya tsaya. Sai in kana da ɗa nagari wanda zai maka addu'a, to duk sanda ya maka addu'a za ta je za ta amfane ka. Ashe kaga a nan ƙalubale na farko shine ka yi ƙoƙari ‘ya'yanka su zama nagari don ka samu wanda zai maka addu'a. Na biyu, ilimi wanda ake amfanuwa da shi. Matuƙar kai musulmi ne, da za ka yi karatu akan accounting ko accountancy ko engineering ko pharmacy ko law, sai ka rubuta wani abu wanda ɗan adam ke amfanuwa da shi, lada zai je maka a kabari. To ina kuma ga wanda ya ilimin alkur'ani, ina kuma ga wanda ya ilimin addini? Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfani da shi. Yanzu kana jin nasaran da ya kera gidan rediyo da za a zauna ana amfana, idan yana da imani da Allah, kana jin wannan aikin Allah zai lalata shi? Ba zai lalata shi ba. Saboda Allah ya ce, inna la nudhi'u amala man ahsana amala, wanda ajara man ahsana amala, ba ma tozartar da duk wanda ya kyautata aiki, sai mun ba shi ladan shi, ba za mu lalata mishi ba. Amma sharaɗin shine me? Sai ya kasance yana da imani da Allah. To yanzu kai a matsayinka na mumini, kana da PhD a accounting, kana da PhD a economics, sai ka zauna kai rubutu wanda ke amfanarwa. To dan Allah, balle wanda yake da ilimi a tajwidi, balle wanda yake da ilimin fiqihu. Sannan sai ce au sadaqatin jariya, ko sadaka mai gudana. Karka sake ka mutu ya kai musulmi ba kai sadaka mai gudana ba, domin sadaka mai gudana tana farawa da mafi ƙarancin bulo ƙwaya ɗaya da zaka je ka kai masu gina masallaci. A je a makala wannan bulo ya toshe wata huda a cikin masallacin, to matuƙar an yi sallah masallacin nan kana da lada. Kuma ladanka ba wai fa ladan wanda ya kawo bulo ba, ladan wanda ya gina masallaci ake baka. Saboda hadisin Usman da ya zo yake faɗin falalar gina masallaci, mai ya ce? Wanda ya gina masallaci saboda Allah, ko da daidai da girman shekar kuciya ne. To akwai masallaci daidai da haka ne? To bulon da ka kawo, ko ramin bulon kawai ya isa kuciya ce sheka, kana da lada. To sai ka bincika nawa ne bulo. Duk tsadar bulo ₦200, 250, ₦300. Sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka sai bulo guda 10, sai ka je ka kai. Sai ka zo ka samu wasu mutane na fama da ƙarancin ruwa, sai ka gina musu rijiya. Kuna ga iftarus sa'im ɗin nan jama'a, ciyar da mai azumi da Annabi ya faɗi falalan shi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin fa sai ka bashi kunu kwano guda an haɗa da ƙosai ko shinkafa da miya, ba ta nufin haka. Daidai da dabino ƙwaya ɗayan ka ɗauka ka ba mai azumi, kai riƙe wannan, an sha ruwa, kai buɗe baki da shi, kana da ladan iftarus sa'im. In kuka shiga cikin garuruka, za ku ga akwai malamai da ke zuwa suna karɓo sadaka daga ƙasashen Makka. Lokacin azumi suna zuwa suna dafa abinci a makarantun Islamiyya da masallatai, ana rabawa mutane. Wai mutumin Najeriya tunanin da yake gwamnatin Makka ce, gwamnatin Saudiya ce take haka. Wallahi ko ɗaya, talakawa ne irin ku. Gwamnati ma ba hannunta a ciki ko kaɗan. Wani malami ne a can zai ce duk wanda yake son ya ciyar da masu azumi na duniya ya zo ya yanki rasit riyal 50. Nawa ne riyal 50? Naira 2,000 kenan ta Najeriya. Shi kenan Waɗannan kuɗin sai malamin ya tattara ya tattara. Ya haɗu da kai sai ce, bawan Allah, eh, kai limami ne a ƙasar ku, eh, to zan baka amana, ni ma amana ce aka bani. Don haka ga kuɗin nan, ka je in azumi ya yi ka ta.